Wato ranar Laraba 22 ga watan Nuwamban 1944 da ƙarfe 12:30 rannan Sarkin Katsina ya sauka birnin Kano. Ya iske masu taryansa a filin jirgin sama. Kaga dai ga Rasdan, ga Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero, ga Ciroman Kano, ga Madaki, ga Wali. Daga Katsina kuma ga Waziri, ga Ƙaura, ga Kankiya, ga Sarkin Musawa, ga Sarkin Sullubawa, ga Makama, ga kuma Galadiman asibiti. Ab, kada ku manta, ni ma fa Abubakar Imam, edita naku, an gayyace ni cikin waɗanda suka je tarye. Ciroman Kano shi ya ɗauki bakuntata, Sarkin Kano kuma duk yawon nan na tarya da aka yi cikin motar nake. To da lokacin ya yi, sai ga jirgin sama bu ya kawo mana Sarkin Katsina. Da direba ya ja birki a ƙasa, duk idanunmu suka koma wurin jirgi. Can sai ga Alhaji Usman Nagogo ya kunno kai. Sarkin Kano da Rasdan suka tarye shi suka gaisa. Kana mu kuma muka bi. Suka sauka kamar jiya suka rabu da mu, ba abin da ya sake nasu. Manjo Makare wanda aka sa ya raka su, ya dubi mutanen Katsina ya ce, ga sarkin ku na maido muku da shi. Muka baro filin jirgin sama muka nufo cikin gari. Muna cikin tafiya sai Sarkin Kano ya ce, edita, ga labari zan gaya maka, ka bani goro. Alƙali yana nan yana fama da wata shari'a ta wani saurayi. Shi saurayin sai ya yi hayar keke sai ya tafi kasuwa ya yi sayayya. Daga nan sai ya ce zai je ya kawo kuɗin, amma ga basukurinsa zai bari a rumfar kafin ya dawo. Shikenan sai ya wuce da kayan da ya siya. Ya tafi kenan. In 'yan haya sun ga basukur ya ɓata sai su bazu har cikin ƙasa suna biɗa. Suna nan suna nema sai su ji basukur ya fito daga kasuwa. Sai a bar mai basukur da shari'a da mai haja. Haka ya auku sau da dama har abin ya damu alƙali. Sai kwanan nan aka kama saurayin. Ana nan ana ƙara bincike a cikin maganar. Duka muka yi mamakin wannan irin sabuwar dabara ta zamba. Walin Kano ya ce in an gama shari'ar sai a yi shela don mutane duk su lura da irin haka gaba. Sarki ya ce su dai 'yan haya suna da hali mai kyau na taimakon juna. In basukurin guda ya fice duk sai su hau su bi hanyoyi ko'ina su taimaki ɗan uwansu biɗa. Abinda kuma ake so kenan, mutane su riƙa gama kai suna taimakon juna. Wannan magana ta Sarkin Kano da yake yaban 'yan haya wurin taimakon juna ta ƙara mana ƙarfi. Domin dama hadisin da muke tsakiyar yi kenan ga jama'a. To daga filin jirgin sama ba a zame ba sai gidan Rasdan na Kano. Aka zauna aka shiga taɗi. Sarkin Katsina ya ce soja kam sun yi murna da gani na ƙwarai, kuma sarakunansu na yaƙi suna yabonsu da gaske. Ni ma na yi murna da na samu damar zuwa na gansu. Sun ce a gaida mutanen gida. Na zo da saƙo da yawa nasu zuwa ga mutanensu. Har ma ga ɗan ƙunshin kaya wani ya ce a kawo alƙalin Kano. Rasdan ya ce yaya abinci? Sarki ya ce ai abinci ya wadace su, duk sun yi ƙiba, shinkafa dai kullum sai sun barta. Sarkin Kano ya ce daga ina kuka taso yau? Sarkin Katsina ya ce daga Junaina, wato jiya muka baro Masar. Sarkin Kano ya ce kaga mu kuwa da muka taso daga Masar cikin jirgin ruwa da na ƙasa sai da muka yi kwana 3 kana muka iso Khartoum. Daga nan sai Rasdan ya je ya kama waya ya sanar da gwamnan Kaduna Sarkin Katsina ya sauka lafiya. Sarkin Katsina kuma ya je kama waya suka yi gaisuwa da shi. Ya dawo kuma aka ci gaba da gaisawa. Rasdan ya ce akwai wani abu wanda suka gaya muku ya dame su? Sarki ya ce i, akwai abubuwa uku da suke kukansu. Guda dai rashin goro, mutanen kudu su kuwa rashin asuwaki. Na gaya musu in na zo zan faɗa a yi shawara a gani in zai yiwu a riƙa kai musu goron. Amma na bayyana musu wuyar jirage da kuma halin goro wurin saurin lalacewa.